الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar Alhamis, 21 ga watan Shawwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 11 ga watan 5, miladiya 2023. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya ƙara mana lafiya. Muke ci gaba da darasin littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 230 a shafi na 107, a layi na uku daga ƙasan shafi. To malam a ƙarshen karatunmu na jiya ya kawo mana waɗansu lafuza wanda a harshen Larabci idan mutum ya rantsuwa ya amfani da su, to duk lokacin da ya aikata abin da ya ce ba zai aikata ba, ko bai aikata abin da ya ce zai aikata ba, to zai kafara biyu ko zai kafara da yawa, saboda ɗabi'un harshe, lafuzan harshe irin su kullama au mahama. Duk na rantse duk lokacin da ne mu zai da magana sai na yi kafara, ko na rantse a koda yaushe, a kowane lokaci ba zan ma zai da magana ba, to sai duk lokacin da ya masa magana sai ya yi kafara. To yanzu zai kawo wasu lafuza wanda su ba haka ba suke a harshe, ko da ya faru kafara ɗaya mutum zai yi. Sai ya ce la matama, badda irin su matama, irin su harfofin sharaɗi. Ya ce wallahi in ya yi tafiyan nan da Zaidu to kafara ta hau kansa, ko wallahi ba in Zaidu ya zo wannan gurin ba zan yi tafiyar ba. To yanzu wannan kafara ɗaya ce in Zaidun ya zo ya yi tafiyarsa. Ko kuma ya ce wa wallahi, ko ya ce wallahi summa wallahi, ya yi rantsuwa ne ya ce shi in dai Zaidu akwai Zaidu a cikin tafiyar nan, to wallahi ba zai tafiyar ba. Can bayan wani lokaci wani ya ce ma habawa da Allah ka janye wannan magana, ya ce na ce maka wallahi. To duk rantsuwa ɗaya ne, in aka tafiyar da shi to kafara ɗaya zai yi. Wa in qasadahu, ko da yana nufin wata sabuwar rantsuwan ne, to duk rantsuwa ɗaya ne. Banta kuma yana nufin taukidi, yana so ya ƙarfafa waccan magana. Haka na mutumin da ya ce wal qur'ani wat tawrati wal injil, ya ce ya rantse da alqur'ani mai girma, ya rantse da attaura da injila, to duk rantsuwa ɗaya ne. In ya saba rantsuwarsa kafara ɗaya zai yi. A nan ne suke cin gyaran al'imamu Khalil, suka ce to can kuma da ya ce wanda ya ce wallahi wal mushaf, na rantse da alƙur'ani da mushaf da kitab, ya ce rantsuwa ne da yawa. Suka ce a duk su ba littafi ɗaya ne, magana Allah ne duk. Da haka shi ma idan mutum ya saba rantsuwar kafara ɗaya ne. Ko ya ce wala kallamahu gadan wa ba'dahu summa gadan, haka nan shi ma kafara ɗaya ne idan mutum ya rantse ce ya rantse Allah ba zai masa magana ba gobe. Aka cabawa ne ya ce da ma jibi, to ya ce da ma gata duk ba zai masa magana ba. To sai ko ya masa magana washe gari, kuma ya ƙara jibin, wani shekaran jibin ma ya yi, to kafara ɗaya ne zai yi. To wannan kenan. Sai malam zai shiga wata mas'ala da mu, sai ya ce wa khassasat niyyatul halif wa qayyadat inna fatwa wasawat fillahi wa ghairiha. Yace niyyar mai rantsuwa, ko ne ana masa hukunci a rantsuwarsa da niyyarsa. To idan mai rantsuwa ya rantsuwa da lafazin da yake yana da umumi, ma'ana lafazin da yake da gamewa, akwai abubuwa da yawa ƙarƙashinsa, to amma niyyarsa wani abu ne daga ciki badda wani. Wa ƙayyadat, ko kuma niyyarsa, niyyar mai rantsuwa na iya ƙaidi, na iya yin sasari. Misalin na farko mai umumi, ya ce ya rantse da Allah ba zai magana da Zaidu ba. Sai aka ga da safe kawai suna magana ta to kai Ka yi rantsuwa fa, sai ka fara ce a da daddare nake nufi, ko kuma sai ga suna magana da shi a kasuwa, shi kai ba kai rantsuwa ba, kai magana shi ce a masallaci ne yake nufi, ko a masallacin ya magana da shi sai ce a kasuwa yake nufi. To sai ya yi wasu hukunci da niyyarsa, ko kuma ya kaidi ya ce ya rantsa da Allah shi ba zai ci nama ba, ya daina cin nama, sai a gan shi kuma a walima yana cizgar kaza, sai a shi naman safa yake nufi ko namar rago. To duk wanda za su yi masa amfani in na fatwa sawat. To anan sun ci gyaran Imamu Khalil, suka ce to ai ya niyya za ta zama na fatwa sawat? Sai da ce na niyyarsa idan ta ci karo ko kuma ta ƙaru akan abin da ya ce ko ta daidai, to za ta yi masa amfani idan ta zama ta hassase ne ko ta ƙayyade. To zai ba misalan irin wannan lafazin da yake nufi in na fata sawat, ma'ana ƙaidin da ko hassase wanda niyyar mai rantsuwa za ta yi masa amfani tana da ƙa'idanta idan ya zamanto a taƙaice lafazin ko ƙaidin ko abin zai iya ɗauka haka. In ba zai iya ɗauka haka ba ma ba ta yi masa amfani ba. Sai ce fillahi, rantsuwan nan da ya yi da Allah ya rantse, au wa gairiha, ko kuma ba da Allah ya rantse ba, kan ka talaƙin, kamar ya rantsuwa da saki. Laraba suna da wani al'ada ce alayhi talaq, ya rantse da saki in bai kaza ba ko in yayi kaza. To duk dai za a iya niyyarsa za ta iya musu amfani. To sai zai ba da misalin wanda niyyar nasa ta daidai da abin da lafazin babu cin karo. Sai ce ka kauniya ma'ahu fi la ya tazawwaju hayata, kamar yadda mutum sai ya rantse saboda jin daɗi da matarsa, ya ce wallahi ba zai ƙaro mata wata ba matukan tana da rai, tana da rayuwarta, ba zai ƙaro wata ba, ba zai yi aure ba matukan tana da rai. To kawai sai ya sake ta, sai kuma ya je auro wata. Aka ce to kai da ka ce in dai tana da rai ba za ka aure ta, kuma tana da ran, ba ka aure wata ba kuma tana da ran. Ya ce a ina nufin in tana tare da ni ne, in tana rayuwa tare da ni ne. To wannan lafazin nasu zai iya ɗaukan niyyarsa za ta iya masa amfani, saboda a wannan bai ci karo da al'ada ba a wannan yanayi. Ka an khalafa zahira lafzihi, kamar yadda kuma niyyar nasa ta saba ma zahirin lafazi, to shi ma nan za ta iya masa amfani. Ka yi ka samni danin, kaman man ya ci man fara akuya, fila akul samnan, inda ya ce shi ba zai ci wani mai ba, sai ya ci man fara akuya. To suka ce nan za ta yi zai masa amfani idan ya zama to niyyarsa dama ya cire badda man akuyan yake nufi. Aw la ukallimuhu, ko kuma ce ba zan masa magana ba, to kuma sai ya masa magana. To sai ya tawili abin da yake ni da maganar, kila magana da yake nufi in dai magana ya zo ya aike shi ne, in dai ya ce ya aike shi ne, to ba zai masa wannan, ba zai masa wannan magana ba, to shi ke nufi. Amma sai ga yana magana da shi a hudodin yau da kullum, to shi ma a zahirin lafazinsa ya saba, niyyarsa ta saba ma zahirin lafazi, amma kuma za ta iya ɗaukan wannan taksisi ɗin. Wa ka taukili fi la yabi'u aw la yadribu, kamar yadda kuma ya rantsa ya ce wallahi ba zai sai da dabbarsa ba ko bawansa ko akuyansa, ko kuma ce wallahi ba zai buge shi ba, kuma sai ya wakilta wani, sai ya sa wani ya je ya sai da shi, ko ya sa wani ya buge shi. Sai ka ce to kada ka ce wallahi ba za ka buge shi ba, ce ai kuma gashi ka sa an buge shi, ko kuma ka rantse ba za ka sayar ba amma kuma ka sa an sayar. Ya ce eh, abin da nake nufi da kaina ne ba zan yi ba. To wanda za ta amfane shi a niyyarsa. To Allah ka amfani da mu. Idan Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ji kuma inda in ya faɗi wani abu ya ce ga niyyarsa, ba za ta yi masa amfani ba. Allah ka amfani da mu.
In akwai tambaya sai a ɗanyi. Now, Sheikh. Now? Au, to afwan.
Inda aka ba da misali wajen cin gyaran
Aka ba da misali da mene?
Cewa ya rantse da Allah kuma da littafi da mushaf da
Qur'ani da kitab.
Da Allah kuma. Wasu ba sosai suka ba ko da bambanci. Nan littafan ne da aka
Eh. To ai mana da bambanci a lafazin wancan ya ce ya rantse da Alƙur'ani da musafi da littafin Allah. To ai da abu ɗaya ne.
Allah da mushaf da
A wajen faɗin ne. Now. Eh. Eh. Wanne? Eh. A ai ba haramta rantsuwa da Attaura da Injila ba, sai da su ba maganar Allah maɗaukin sarki ne. Abin da ake rantsuwa da su shine maganar sunan Allah da sifofinsa. In dai asalin Attaura ne da Injila maganar Allah ne, sai mutum ya rantse da su. Sannan kuma akwai rantsuwar da ake yi, lafuza ne ba lafazin rantsuwa da Allah, amma shi yasa malaman fiqh suke haɗa babin rantsuwa da alwashi. Lafuza ne da mutum ya lizumta ma kanshi abin da ba lizumta masa ba, kuma ba su da ba lafazin rantsuwa da Allah, amma kuma suna da ma'anar rantsuwa ne a wajen Balarabe. Idan mutum ya yi shi, ko da an ce ba daidai ba ne, ba haka ya kamata ya yi ba, to bai hana hukunci na kafara. Kamar ya ce alayya na ɗaura ma kaina in ban aikata kaza ba sai na yi kaza, to yana da hukuncin kafara in bai yi ɗin ba, ko da ba haka ake yin rantsuwa ba ɗin. To haka in ya rantse da, to akwai kuma idan ya rantse da abin da ba Allah ba, ko ƙarara din girma shi aka ce kafirci ne, ko kuma idan ya rantse da abin da ba rantsuwa ba sai a ce ya yi zunubi, zai nemi gafara ne. Su ma mun irinsu a baya, ko ce misali shi ba Yahude ne, ya rantse da Allah shi ba Yahude ne in bai aikata kaza ba, ko ɗan zina ne, ko zina aka haife shi, to ya yi zunubi, zai nemi gafaran Allah maɗaukin sarki. Wallahu alam. Ƙungiyoyin ƙwallo.
Kowa ya je kaza ko ta yi kaza ko ta kaza.
Eh, sai mene?
Mutum ya rantse ce in ƙungiyar ƙwallo kaza a wasan ba ta ci ba ko kuma ta ci, to kaza.
To me kaza din?
Zai yi kaza. Ya rantse da abin da bai da iko a kan shi, shi ne hukunci wannan.
Ito ai shi ne ya rantsuwar, amma ai abu ne mai yiwa su ci din ko a ci su din, ko ya rantse idan aka ci Arsenal, ko da kada wani su ce an wace su ƙungiyar bal. Mu a riguna muke ganin sunayen, ba mu san su ba. Ya rantse da Allah idan ƙungiyar bal kaza ta ci ko aka ci ta, to ai ta ci ko a ci ta mai yiwa ne ko? To ai shine rantsuwar. Mutum ya rantse da abin da mai yiwa, to sai ya ce an ci ta zai azumi uku ko kuma zai ciyar da miskinai, to sai kuma aka ci ta din, sai ya cika rantsuwar shi. Duk wanda ya rantse zai aikata wani abin da yake da'a ne ga Allah madaukin sarki, to sai ya aikata da'a. Amma idan ya ce za a yi casu a shagiya, zai sai ma kowa, To wannan ba zai cika wannan rantsuwar nashi ba, sai ya istighfari. Shi ne duk wanda ya rantsa zai yi ma Allah da'a, to ya da'a. To abin da ya ce zai yi din, shi yasa ya ce ma kaza din mai kaza ya kaza. Idan da'a ne ga Allah madaukakin sarki, sai ya cika da'arsa. An kaga misali in azumi ne, kaga ya ƙaru kansa. In zai ciyar da miskinai ne, kaga wa'an sun ƙaru, da abu ne mai kyau. Amma idan ya ce zai abin da saɓan Allah ne, to kada ya saba ma Allah maɗaukin sarki. A wani ma ruwa ina ganin aka ce ya kafara ga rantsuwarsa, kada ya saba ma Allah. To kaga tun da ya rantsuwa sai ya kafara, ba za a je kuma ya sha sun ba. Allah alam. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.